Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, kullum akwai sabo. Kuma ba za mu fasa kawo muku sababbin labarai ba, sai dai mu rage wasu mu ajiye, ba don komai ba saboda kar mu cika ku da surutu. Abin da za mu yi magana akan shi, akan wannan tashoshin dai har yau waɗanda suke nan suna ta surutai cewa ai mu mun hita daga UEMOA, da kuma munafukan 'yan siyasa da muke da su. Mun ce mun hita Francophonie, amma kuma muna kashin kuɗin sefa. Mun kashe sefa, sefa ta mu ci. Domin kuɗaɗenmu ne na ƙasashenmu, dukiyar ƙasarmu ce ake kwasa a kai Faransa a ta je ta sayar, ta juya, ta bugo kuɗin. Ta bugo mana takardun banza ta bamu. Kenan muna da ord kin da za mu kashe su sai lokacin da muka ga dama. Ba jan lokaci ba da yawan surutu, ina so in gaya muku abin da da dama har yau ba su sani ba. Lokacin da shugabanninmu suka ce sun ƙwace kamfanin gidan ruwa daga hannun Faransa, sai da aka yi haƙuri datkin da yarjejeniyar da aka yi da Faransa ta shekaru ta ƙare, sai muka amshi. To yanzu harka kuɗi ce. A bankuna na BCEAO muna da kuɗi. Nijar tana da dukiyarta, tana da kadarar ta a Faransa wadda ake riƙe da ita. Kuma akwai yarjejeniya ta adadin shekaru na harkar kuɗi da muke da su tsakaninmu da su. Kenan akwai adadin lokaci wanda yau mu kuɗi mu uku za mu buga kuɗin, da ƙasar Faransa da Burkina da mu, da Faransa da Mali da Nijar. In ya zama daga cikin mu akwai wata kwantara wadda wata ƙasa take da ita da ƙasar Faransa, wadda idan har muka zo muka ce to mu mun buga kuɗi mun fita, sai ya zama to kwantaran nan tana da sauran wata 2 ko kuma wata 10 ko wata 8, sai muka zo muka yanke hukunci muka ce mun fita. To wannan ƙasar akwai diya dole wadda za a ɗora mata ta tara da in Faransa ta kai ƙara a bankin a kotun duniya, za a ƙwace kadarorinmu a basu. Abin da suke so mu yi kenan. Shi yasa suke ta kadiyar magana cewa an ƙi da kuɗi, sai su ce gashi na ai su kai ƙara kotu, kotu ta karɓe dukiyar da muke da su da ta ƙasa ta asusun mu na ƙasashen waje, a kwashe kuɗi a basu. Abin da suke so kenan. To free agent za mu yi. Kun san free agent? Ga misali, free agent shine kwantara ta ƙare, ba za mu sake yin sabuwa ba. Wannan shine ake bin mataki mataki na al'amarin kuɗi. Dole ne. Saboda sojojin nan suna ganin sun ɗauka cewa kamar da ƙiƙai ne, irin waɗansu sojoji na baya da suka zo suka yi hauka a ƙasar nan. Sun ɗauka waɗannan shugabannin namu ba sa abin da suke yi ba, komai za su yi kuɗi kawai, za a zo farar mu ce mun buga kuɗi mun hita, mun cire, mun hita daga cikin UEMOA, mun hita daga cikin sefa. Ba za mu fita ba sai lokacin da ake da dukkan wata yarjejeniya mun warware ta. Dala ta Nijar, kwabo na 'yan Nijar ba za a biya diyya wa ƙasar Faransa ba, a haka za ta ƙare a talauci. Domin manufarsu waɗannan tashoshin da ka gani ana turuwa suna zuga mutane, su mutane su yi ta yawan magana, gwamnatocinmu su hito su ce to mu mun buga sabon kuɗin mu mun hita. Sai ta ɗauki ƙara ta kai kotu a karɓe kadarorinmu da suke a cikin ƙasashe a biya ta diyya. Hey. Wannan ita ce ba za ku samu ba. Munafukan Allah, idan aka karɓa su ma tashoshin akwai abin da za a ba su, an yi musu alkawari. To komi ba za ku samu ba, haka za ku ƙare. Domin wannan shugabannin namu shugabanni ne masu fikira, masana tattalin arziki, wanda komi sun mallaka a cikin waɗannan gwamnatocin nasu. Ilimi ake aiki da shi. Yanzu in muku misali da ƙasar Mali, an ce janvier passeport zai hito, amma Mali tana da kwantara da kamfani na ƙasar Faransa akan harkan passeport har zuwa October. Kenan menene? Dole ita ƙasar Mali za ta yi haƙuri sai October na ƙarin wa'annan watannin daga janvier zuwa October kafin ta ɗauki wannan mataki. Dole za ta yi haƙuri. Saboda idan ba ta yi haƙuri ba, wannan kamfanin zai maka ta ƙara kotu, za a kwashe dukiyar ƙasar Mali a biya su. To wannan su ne abubuwan da suke so ya faru. Shugabannin namu suna kallon su kamar ba su san abin da suke ba, sannan su sun san shugabanninmu sun san abin da suke. Tunda sun bi hanyoyi na matakai-matakai wanda za su warware abun a free agent, a kyauta, ko ina babu wata yarjejeniya ta muka yi da ku, to lokacin ta ya ƙare, shikenan, ba mu ƙara yin wata, ba za a yi renewable ba. To wannan shine kadiyar kuɗi, matsalar da ake bisa gare ta kenan. Ku yi haƙuri. Wannan dokokin su ne ake biya, shi yasa kuke ganin wannan al'amura har yau kuna ganin kamar ana yi ko ba a yi. A'a, za a bi abu a hankali ne, mataki mataki ne, tab by tab, insha Allah. 'Yan Nijar, na bar ku lahiya.